أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da wannan shiri namu na addini da rayuwa, yau insha Allahu za mu tattauna akan haƙƙin talakawa da marasa ƙarfi a addinin Musulunci. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun yi bayani akan haƙƙin marayu da yadda Musulunci ya yi magana akan haƙƙin maraya, da yadda ya kamata mu kula da maraya, da yadda Allah Ta'ala ya ambaci maraya a gurare daban-daban har guri 23 a cikin littafin Allah mai tsarki. To yau kuma insha Allahu kai tsaye za mu shiga bayani akan haƙƙin masu ƙaramin ƙarfi, ko abin da ake kira talakawa ko masu ƙaramin ƙarfi a addinin Musulunci. Mafi yawa idan an ce mai ƙaramin ƙarfi ko talaka a Larabci ko a Alƙur'ani, akan ce faƙiru ko a ce miskinu. Wato faƙiru da miskinu su Allah Ta'ala ya fi ambato Alƙur'ani. Wani gurin ya ambaci faƙiru shi kaɗai, an ambaci wannan a gurare har guda 13 a cikin Alƙur'ani. Wani gurin a faɗi miskinu shi kaɗai, an faɗi waɗannan a gurare daban-daban har guda 26. Wani gurin kuma a haɗa faƙiru da miskinu, an faɗi wannan a guri ɗaya tak a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Tauba, inda ake magana akan zakka. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. A nan ne kaɗai aka haɗa su. Da haka sai malamai suka ce, to shi faƙiru da shi miskinu duk ɗaya ne ko suna da bambanci? Sai aka samu mazhabobin malamai guda uku dangane ga fassara ma'anan faƙiru da ma'anan miskinu. Wasu ka ce faƙiru shine wanda yake da tsananin buƙata, tsananin buƙata, wato a talauce yake talak, talaka kenan, busasshen talaka. Shi ko miskinu shine wanda yana da ɗan abu daidai gwargwado amma ba mai yawa ba. Wasu kuma suka faɗa akasi, suka ce a'a, faƙiru shine wanda yake da ɗan wani abu, shi ko miskinu shine wanda ba shi da komai. Wasu kuma suka ce a duk ma'anarsu ɗaya, duk da aka faɗi faƙiru, miskinu ya shiga, duk da aka faɗi miskinu, faƙiru ya shiga. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya kawo fassarori guda tara da malamai suka yi wajen ma'anan faƙiru da miskinu idan sun haɗu ko idan sun rabu. To amma abin da kawai zai tantance mana wannan shine wasu hadisai guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin zikirin da yake yi na safe da na yamma yana neman tsari da faƙaru. Sana a wani hadisi sahihi kuma ya roƙi Allah ya raya shi miskini. To kaga kenan wannan hadisai guda biyu sun tantance mana kuma sun raba mana rigima game da ma'anan faƙiru da ma'anan miskinu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin zikirorinsa na safe yana karanta ƙafa uku, da yamma ma ya karanta ƙafa uku. Allahumma a'udhu bika minal kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Su da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ina roƙon ka tsare ni, ka raba ni, ka kiyaye ni, kai min katangar ƙarfe da faƙaru da kuma kafirci. Da haka faƙaru sai ya zama kenan wanda ba shi da komai, busasshen talaka, ƙeƙashashen talaka, talakan talak, wanda wasu malamai suka ce an ce ma miƙo kwananka a zuba maka abinci, ba ma shi da kwanan da zai miƙo a zuba masa abinci, sai dai miƙa hannunsa, wanda baya iya riƙe kansa a kullum, baya iya ci da kansa. Sai kuma hadisi ya ce, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni talaka, ka karɓe ni talaka, kuma ka tashe ni cikin tutar talakawa.
Kenan ashe talaka shine wanda yake da ɗan abu daidai gwargwado, yana da ɗan jarinsa, wataƙila ma yana da ɗan abin hawansa, ko yana da gidansa irin na talakawa, amma ba irin mai wadatan nan na can tsaka-tsaki ba ko irin mai wadatan nan na can ƙarshe ba. Saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Kahfi yana gaya mana cewa amma safinatu fakanan limasakina. Tunda aka ce talakawa ne kuma suna da jirgin ruwa, to talaka mai jirgin ruwa, ai kaga yanzu wanda yake da jirgin ruwa, ai jirgin ruwa akalla zaka ga wanda ake fito ake ɗaukan kaya da shi a wannan zamanin sai miliyoyin kuɗi. To su a lokacin suna da jirgin ruwa, amma kuma sai aka siffanta su da talakawa. Ashe kaga talaka wanda ya mallaki wani abu kenan wanda yake ba mai yawa ba. To waɗannan biyun Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana gurare guda 14 da kalman faƙaru ya zo a cikin Alƙur'ani. A cikin Suratul Baƙara aya ta 268, Allah ta'ala ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha. Lalle shaiɗan yana yi muku alƙawarin ko yana firgita ku da talauci, kuma yana umartan ku da alfasha, cewa in ka bayar za ka rasa. Shaiɗan zai ta ziga ka akan kakkai kyauta. In ka kalli hannunsa za ka ga yana da maƙudan kuɗi, amma ka kalli rayuwarsa sai ka tausaya masa saboda kuɗin bai samu guri ba, ko kuma shi bai samu inda ya kamata ba. Sannan sai Allah ta'ala yake cewa wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Suratul Baqara aya ta 271. In tubudu sadaqati fa ni'ma hiya, in kuka yi sadaka. Allah ta'ala yana faɗan waɗanda suka cancanci a basu wato zakka kuma a taimake su, sai ya ce da kuma talakawan nan waɗanda aka tsare su a tafarkin Allah, ba su da wani abu sai aikin Allah. Waɗanda ma suke da wadata suna ɗaukan su, mutane suna ɗaukan su wadatattu saboda kamewa. Ashe akwai mutumin da ba shi da shi amma ya kame, akwai mutumin da ba shi da shi amma baya roƙo, akwai mutumin da ba shi da shi amma ba zai nuna ko a fuska ba, baya jin haushin kowa, yana murmushinsa, yana fara'arsa, yana dariyarsa, yana walwalarsa, yana jin daɗinsa. Kai sai ka ɗauka ma yana da arziki saboda irin yadda bai damu da abin ba, bai kuma ɗauki abin ya sa a ransa ya ƙwallafa shi, hatta kai mutum ya je ya rataye kansa, ko ya je ya kashe kansa, ko ya je ya azabtar da kansa, ko ya je ya sata, ko ya shiga fashi ko ƙwace ko kidnapping. Duk waɗannan wato tunanin bai shige su ba, amma duk da rashin da suke da shi. Sannan a cikin Suratul Fuqara, a cikin Suratu Ali Imran aya ta 181, Allah ya la'anci Yahudawa da suka siffanta Allah da faƙaru, suka siffanta Allah da rashi. Laqad sami Allahu qawlan lazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji abin da waɗanda suke cewa Allah ba shi da shi, su ne wadatattu. Saboda Allah ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai alba Allah rance sai Allah ya ninninka masa ninkin ba ninkin. Sai suka ce tunda har Allah ya nemi rance to ya nuna kenan bai da shi. To sannan Allah ta'ala ya magana game da waɗanda aka ba su dukiyar marayu a jiya, cewa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda yake da wadata falyasta'fif ya kame, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma yake talaka ne to ya ci amma ya kula da shari'a a wajen cin. Haka nan Allah ta'ala yana magana akan wajen ba da shaida a Suratu Nisa aya ta 135, ya ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Idan ya kasance wanda za a ba da shaida a kansa ko wanda za a yi hukunci a kansa wadatacce ne ko talaka ne, to Allah ya fi cancanta. Wancan kada a tausaya masa saboda talaucinsa, wancan kuma ka a karɓi cin hanci da rashawa a hannunsa ko a ga girmansa a tsallake shari'an Allah. Sai Suratul Tauba ɗin aya ta 60, inda Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha. Allah ya faɗi nau'i ko dangi ko jinsi takwas waɗanda kowanne a cikinsu za a iya bashi zakka ya cancanta. Sai Suratul Hajj aya ta 28, Allah ta'ala ce fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Ku ci daga hadaya, ku ci daga abin da kuke yankawa na ragon layya ko na hadaya, kuma sannan ku wadatar ko ku ciyar da talaka wanda yake mai buƙata. Sannan Allah subhanahu wata'ala A cikin suratul Nur aya ta 32 ya ce in yakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. In sun kasance talakawa ne, Allah zai wadata su daga falalarsa, Allah mai yalwa ne kuma Allah masani ne. A suratul Qasas aya ta 24 Allah ta'ala ce yana gaya mana kissa Annabi Musa. Annabi Musa ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Allah, ni na kasance abin da ka sauka min na alkhairi mai buƙata ne zuwa gare shi. Wannan aya malamai sun ce maganin talauci ce. Idan ka shiga tsananin damuwa, kai ta wuridinta, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Da ma'anar Musa ya shiga garin da bai san kowa ba, bai san kowa a garin ba, kuma ga tsoro, ga kuma bai san kowa ba. Amma da ya karanta wannan addu'a Allah ya karɓa, sai Allah ya haɗa shi da waɗannan ‘yan mata da suka zo ɗiban ruwa, ya taimaka musu. Sakamakon taimakonsu ya zama ƙofa zuwa ga haɗuwa da mahaifinsu, ko mahaifin ya bashi aiki, sannan kuma ya bashi aure, sannan kuma ya bashi gurin zama, har ya shekara kusan 10 a garin. Kaga Allah ya wadata shi sakamakon wannan addu'a da ya karanta, ya Allah mahalicci na, ni mai buƙata ne zuwa ga abin da ka sauka min da shi na alkhairi. Duk abin da ka sauka min na alkhairi ina da bukatarsa. Haka a suratul Fatir aya ta 15 Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane, dukkaninku masu buƙatuwa ne zuwa ga Allah. Allah shi kaɗai ne wadatacce kuma abin godiya. Haka a cikin suratul Muhammad aya ta 38 Allah ta'ala ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Wanda irowa, Allah ya wadata shi da ilimi yayi rowa, ko ya wadata shi da kuɗi yayi rowa, ko ya bashi muƙami yayi rowa da muƙamin, ko ya bashi kaki yayi rowa da kakin. Duk abin da Allah ya baka dama ce na ka taimaki kanka, ka taimaki al'umma, ka taimaki yankinka, ka taimaki al'ummanka, ka yi alfahari yadda in baka kujerar ko baka muƙamin ko baka da kakin, jama'a za su dinga kuka saboda sun amfana da kakinka, ko sun amfana da muƙaminka, ko da kujerarka, ko da iliminka, ko da mulkinka, ko da kuɗinka. Yadda in baka da shi jama'a za su yi baƙin ciki, za su taya ka baƙin ciki, domin in ka samu ba naka ne kai kaɗai ba, na al'umma ne. Saboda haka in ka rasa ma ba rashin ka ne kai kaɗai. Ta 8 Allah ta'ala ce lil fuqara'il muhajirin allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim. To ku yi mamaki ga fuqara'ul muhajirin, su an kira su fuqara ne ba dan ba su da shi ba, sai dan an raba su da abin ne. Wato suna da gidaje, suna da mata, suna da ‘ya'ya, suna da arziki, suna kasuwanci, amma sai aka ba su zaɓi, ko ku zaɓi Allah da manzansa ku yi hijira ku tafi Madina, ko kuma ku zauna ku ci gaba da lakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina, sai ce wa atal mala ala hubbihi. Ya faɗi masakin cewa waɗanda za a taimakawa a ba su kuɗi, a taimake su, a inganta rayuwarsu, akwai danginka na kusa, akwai marayu, sai Allah ya ce akwai kuma talakawa. Ashe talakawa ‘yan gata ne da duk abin da Allah zai raba sai ya sako su a ciki. Haka na a guri na uku cikin suratul Baqara ne shi ma aya ta 184, Allah subhanahu wata'ala nan ma yana maganan a waɗanda za a ciyar, wa alal ladzina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, fidyatun ta'amu miskin. Wato gashi mutum ne ya samu kansa a cikin rashin lafiya, ko kuma wato ya samu kansa a lokacin da ba zai iya azumi ba, to sai Allah ta'ala ya ce to wanda ya kasa yin azumi saboda larurar tsufa ko larurar rashin lafiya wanda yake ba mai warkewa ba, to shi bakacin azuminsa ya dinga ciyar da miskini. Wato kun ga Allah da tausayin miskini yake, sai ya ce in ba za ka iya azumi ba to ciyar da miskini. Wannan ciyar da miskini da za ka yi shine zai tsaya a bakacin azumin da ka kasa. Wanda zai samu lafiya irama, wanda ba zai samu lafiya ba saboda tsufa mai tsanani ko rashin lafiyan da ba a warkewa, to shi ya dinga ciyar da miskini a bakacin wannan azumi nasa. Kun ga wannan tausayawa ce ta Allah cewa tunda baka iya azumi to ka nemi wani talaka mai jin yunwa, Allah ya ce ka ciyar da shi. Haka nan dai a cikin suratul Baqara aya ta 215 Allah ta'ala ce yas'alunaka ma za yunfiquna.
Suna tambayanka game da abin da za su ciyar. Sai ce qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama, sai ce wal masakin. A nan ma sai Allah ya fito da cewa a bawa mabota kusanci da marayu, sai ce da talakawa. Kun ga a nan ma talaka ya fito cikin wanda za a tallafawa. To haka nan a cikin Suratul Nisa aya ta 8, Allah ta'ala ya ce wa iza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan ma'abota kusanci da marayu da miskinai suka zo wajen rabon gado, sun ga ana ta zirga-zirga da dukiya za a raba, Allah ce kafin a raba a ɗan tsakuran musu a basu, sun da su ba su da gado, waɗannan marayu ba su da gado, waɗannan wato su ma ‘yan uwa marasa gado, da kuma talakawa sun zo suna kallo ana rabo. Allah ya ce a ɗan tsakura a basu kafin a raba. Farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kun ga Allah ta'ala wato sai da ya amayan musu da miyansu, a ɗan ‘yan musu wani abin da zai kwanta musu da hankali kafin a raba gado. Sai a ce to magada, an tattara dukiyar nan kaza ce, amma kafin a raba akwai waɗanda su ba su da gado, akwai waɗanda su suna jiki, watakila suna kusa da mamacin amma ba za su ci komai ba. Saboda haka ana ba da shawara ɗan ɗebi wani abu da amincewar magada a basu. Allah ya ce farzuquhum minhu amma wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ku gaya musu cewa to ko an faɗin tsakuran muku ne saboda ganin ido, ba ku da haƙƙi a ciki, amma an tsakuran muku saboda ganin ido. To kaga a nan ma dukiyar marayu kafin a raba, Allah ya ce a nemi izinin masu dukiya a tsakurawa wato talakawa, a ɗan ‘yan musu su mai da miyansu kuma su kau da idansu. To haka nan kuma za mu ga a cikin Suratun Nisa ɗin da ya aya ta 36 da Allah ya saukar da wasu dokoki guda 10, yana jan hankalinmu akan mahimmancin wato kula da haƙƙin Allah, abota Allah ka haɗa shi da abokin tarayya, a kyautata wa iyaye, a sada zumunta, a kyautata wa marayu, sai ce wal masakin, nan ma a kula da talakawa, a taimakawa talakawa. Haka a Suratul Ma'ida aya ta 89, Allah ta'ala yana magana akan kafarar rantsuwa, sai ce wanda i karya rantsuwa, kafararsa ya ciyar da miskinai, kafararsa ya ciyar da miskini guda nawa? Ya ciyar da miskini har guda 10. Wato cikin haƙƙin da aka ɗora mutum akwai ciyar da miskini guda 10. Ashe kenan kyautatawa miskini da ba shi haƙƙinsa da kula da haƙƙin yana cikin abubuwan da ya kamata a ce mun yi la'akari da shi. Wato kenan hatta a kafara da zaka aikata laifi na kayi rantsuwa ka karya ta, to mafita a rantsuwar shine ka ciyar da talaka guda 10, ko kai musu tufafi su 10, ko ka ‘yanta baiwa. In ba ka da halin yin ɗaya daga cikin ukun nan, sai aka ce to ka koma ɓangaren abin da ya shafi wato yin azumi ƙwaya 3 ko a jere ko a rarrabe. Kun ga Allah a wajen kafara sai ya gabatar da a ciyar da miskinai guda 10 a wajen kafara rantsuwa ko a musu tufafi wato su 10. Kun ga ashe kenan Allah anan ya tausayawa masu ƙaramin ƙarfi ta yadda aka yi masa laifi, amma sai ya ce a fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum. Kun ga Allah ta'ala ya bawa wanda ya karya rantsuwarsa dama akan ya ciyar da miskinai guda 10, kuma mafi tsadar abin da kuke ci da iyalanku. Allah bai bar abin a buɗe ba, sai ce min ausati. Wasu kan fassara ausati da mafi tsada, wasu fassara ausati da wanda yake tsaka-tsaki, wato ba mai tsada ba can ba kuma mai arha can ba, wato tsaka-tsaki kenan za a ciyar da su talakawa. Haka nan a cikin wato Suratul Ma'ida aya ta 95, nan ma Allah ta'ala da ya hana yin farauta, la taqtulu sayda wa antum hurum. To nan ma sai yake cewa fa kafaratu aw kafaratun ta'amu masakin aw adalu zalika siyaman. Idan mutum ya karya dokan Allah ya je ya kashe farauta, to cikin hanyoyin da ake bi a yi kafara, sai Allah ya ce ko kafara ta hanyar ciyar da miskinai ko kuma daidai da haka na azumi, sai a lissafa azumi daidai da wannan, ko kuma abincin da zai isa a ci da miskini a ciyar da shi. Kun ga Allah yana kira da shi aka wa laifi, amma sai ce kafarar a ciyar da miskini. Haka nan a cikin suratul Isra Allah ta'ala ce wa atizal qurba haqqahu wal miskina wa banas sabili wala tubazzir tabzira. Ku ba ma'abota kusanci haƙƙinsu, sannan da talaka da kuma matafi da guzurinsa yanke, kakwai almubazziranci almubazziranci. Ashe in an yi abin da Allah yake so ba a yi almubazziranci ba. Haka cikin suratul Tauba mun karanta aya ta 60, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Haka na a cikin suratul Nur aya ta 22, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya maganan wala ya atal ulul fadli minkum wasa'at an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ma'abota daraja daga cikin ku kasiran tsuwa, waɗanda suke da yalwa daga cikin ku kasiran tsuwa, cewa ba za su ba wa ma'abota kusanci da talakawa da muhajirina a tafirkin Allah wato wani abu ba, saboda sun ɓata musu rai, su yi afuwa su yi rangwame, ku ba kwa son Allah ya muku gafara. Haka a suratul Kahfi aya ta 79, nan ma Allah ta'ala ce wa amma safinatu fa kana limasakina ya'maluna fil bahri. Kun ga a nan ma Allah ya kira masu wannan jirgin ruwa wanda aka balla musu jirgin ruwan nan cewa miskinai ne waɗanda suke aiki a teku suke samun abinci. A ce miskini shine wanda yake da sana'a, yake da aikin yi, amma ɗan abin da yake samu ba mai yawa ba ne. Sannan haka a cikin suratul Rum aya ta 38 Allah ta'ala ce fa'atu zal qurba haqqahu wal miskina wa banas sabil. Ku ba ma abota kusanci haƙƙi da talakawa da matafiyi da guzurinsa iyanki. Zalikum khairun zalika khairul lil ladzina yuriduna wajha Allah. Wannan shine mafi alheri ga waɗanda suke neman fuskar Allah, wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu rabauta. Haka a cikin suratul Mujadala aya ta 4, nan ma Allah ta'ala yana magana akan waɗanda suka aikata laifi na abin da ya shafi wato yin zihari. Sai Allah ya ce fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabl an yatamassa faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Wanda bai samu dama ba Allah ya ce to ya ciyar da miskini guda 60. Wato miskini 60 Allah ya ce a siyar ga wanda bai samu yin azumi guda 60 a jere ba, to ya ciyar da miskinai guda 60. Kun ga ashe a nan ma Allah ya kira da a yi kafara ta hanyar ciyar da miskini guda 60, saboda Allah baya son a bar mutane cikin yunwa ko cikin fargabar abin da za su ci ko su sha. To da Allah ya san abin da ya sauka a duniya ya ishi kowa ya ci. In ka ga wani bai ci ba to wani bai yi abin da ya kamata ba, ko ba a koyar da sana'a ba, ko ba a ɗauki ma'aikata ba, ko ba a saki kuɗi ba, ko ba a yi abin da ya kamata ba, ko ba a samu ƙarfin yin kiwo ba, ko yin abin da ya shafi sauran abubuwa da suke na zirga-zirga na yau da gobe ba. Haka nan a cikin suratul Hashari aya ta 7, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan fai'u, yadda za a raba fai'u irin ganima da aka samu ba tare da an yaƙi ba. To amma sai Allah ta'ala ya ce ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Nan ma sai Allah ya kawo ma'abota, wato ko da yaushe sai Allah ya gabatar da zumunta, sannan ya gabatar da marayu, sannan sai ya ce kuma da miskinai, sannan da matafiyi. Sannan Allah ya zargi waɗanda ba sa taimakawa talakawa a cikin suratul Qalam aya ta 24 ya ce Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin. Waɗannan da suke da gona, babansu ya kasance shi tsarinsa yana raba abin da ya samu a gonan nan kashi uku. Kashi ɗaya ya mai da shi iri na shuka, kashi ɗaya ya raba talakawa, kashi ɗaya ya ci shi da iyalansa. Lokacin da ubansu ya rasu, gona ta dawo hannunsu, sai suka ce su gaskiya ba su yarda da wancan tsarin da babansu yake yi na fitar da wani kaso a dukiyarsa yana ba talakawa ba. Suna ga kyauta da fidda zakka da yin alheri kamar rashin wayo ne, kamar yadda wasu marasa imani da tausayi suke gani, cewa ka taimaka wa talaka, ka koya masa sana'a, ko ka bashi ilimi, ko ka bashi abin da zai sai gida, ko ya sai abinci, ko ya sutura, ko ya sana'a, ko ya magani, ko ya samu ilimi, kamar aikin banza ne. To sai suka ce to tunda talakawa sun saba duk sanda za a yi girbi Za su zo su cika saboda babanmu yana ba su, to bari mu mai girbi da daddare. Shine suka shirya za su yi girbi da daddare don kar talaka ya gani. Sai Allah ya aiko iska ta ƙone gaba ɗaya gonar, wuta ta ƙone gonar gaba ɗaya. Suka zo suka ga ba komai ma, saboda tunda sun sa wa kansu rowa, ba za su fitar da zakka da haƙƙin Allah ba, su ba talakawa ba. To shine sai Allah ya ƙone gonar gaba ɗaya. Shine ga suratul Qalam kissa tana nan doguwa. To kun ga wannan sakamakon masu wato rowa ne. To haka nan kuma a cikin suratul Haqati aya ta 34 Allah yana zargin wanda ya ce a kai wuta, khuzuhu fagulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu, sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ya zarge su da laifin ba sa kwaɗaitarwa a wajen ciyar da miskinai. Kenan laifinsu ba ma wai su su ciyar ba, su ma faɗakar da mutane mahimmancin tallafawa mai ƙaramin ƙarfi ma ba sa yi. To haka na cikin suratul Muddathir aya ta 44 Allah ta'ala yana faɗan ‘yan wuta bayan sun shiga wuta suna faɗan laifinsu, ma salaka kun fi saƙar, me kawo ku saƙara, wannan bala'iyar wuta me yasa ku a ciki? Wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar alaiha 19. To ma salaka kun fi saqar, me kawo ku saƙara? Qalu lam naku minal musallina, laifinmu ba ma sallah. Wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Wa kunna nakhudu ma al kha'idin, mun kasance masu shishigi tare da masu shishigi. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kai mu alƙiyama ma ƙaryata ta muke yi, bilisanil hal ko bilisanil maqal, ko a aikace mun nuna ba mu yadda da kiyama ba, ko kuma mun kudire cewa babu ma alkiyama kwata-kwata. To yau ga sakamakon abin da suka samu. Kun ga cikin laifinsu akwai rashin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Haka na a guri na 20 shine suratul Insan aya ta 8, inda Allah ta'ala yake zaburar da mu, yake faɗan halayen 'yan aljanna. Yace wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sun kasance suna ciyar da abinci, suna ba da tallafin gaggawa bisa suna son abin, sukan ba wa miskini, su ba maraya, su ba wanda aka ribace, wanda ya shiga kunci, kamar irin yaƙin nan da ake yi da 'yan gudun hijira da waɗanda suka shiga halin ƙaƙanikayi. Sai suratul Fajri aya ta 18, nan ma Allah ta'ala yana zargin masu rowa waɗanda ba sa taimakawa, ba sa faɗakarwa, ba sa wa'azi, ba sa jan hankali wajen tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, nan ma Allah ya zarge su. To sai inda Allah ta'ala kuma ya faɗi wani hali da ba kowa yake yin sa ba sai mutumin arziki. Falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba, yatiman za maqaraba aw miskinan za matraba. Wato da dai maraya da talaka Allah yana tausayin su, Allah yana musu gata, Allah yana roƙo a zo a tallafa musu, a taimaka musu, kuma shi zai ba da ladan an yi haka. Sai suratul Ma'uni aya ta 3, inda Allah ta'ala ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, ra'aita allazi yukadhibu bid-din wa zalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Nan ma Allah ya zarge su, ba sa zaburarwa, ba sa kwadaitarwa, ba sa faɗakarwa, ba sa wa'azi, ba sa jan hankalin masu arziki da su kansu talakawan, kowa ya zuciya ya tashi a tallafa masa ya je na kansa. Wannan su ne gurare 23 bayan guri 14 da muka ji inda Allah ya ambaci fakiri, nan kuma gurare 23 inda Allah ya faɗi miskini. To kenan miskini da fakiri su ne masu buƙata. Kuma a kowace al'umma akwai masu wadata, wadata ɗin hawa uku. Akwai masu kuɗi na ƙoli-ƙoli wanda har sun shiga cikin tambarin abin da ake kira masu arzikin duniya. Akwai masu arziki kuma na tsaka-tsaki, akwai masu arziki kuma daidai gwargwado, akwai kuma waɗanda suke can ƙasa. So lokacin da Allah ya maka arziki a danginku, wataƙila ga duk danginku ba mai arzikinka, to ba naka ne kai kaɗai ba, naka ne da na danginku Allah ya baka. Sai ka duba su waye suke buƙatar su je makaranta, a tallafa musu karatu, su wa suke son su koyi sana'a, a tallafa musu koyi sana'a, su waye ya kamata A tallafa musu su mallaki gidajen kansu, su mallaki abin inganta rayuwarsu. Musamman ma talaka an fi tallafa masa da yayi sana'a, domin kana ba mutum kullum bashi kawai kake, bashi kake, sai ka kashe masa zuciya. Amma ka koya wa mutum kamun kifi ya fi masa mahimmanci da ka dinga ɗaukar kifin kana bashi. To sai aka faɗi hanyoyi waɗanda suke masu yawa, sun kai wajen 10, waɗanda ta wannan hanya ne za a iya tallafawa mai ƙaramin ƙarfi. Bayan mun ji waɗannan ayoyi guda 14, mun ji waɗannan ayoyi guda 20, to ta nan za mu gane kuma waɗannan abubuwa guda biyu da mahimmancinsu, shine fakiri da miskini, da yadda kuma za a tallafa musu. To na farko akwai zakka. Ƙarar Allah ya faɗi fakiri da miskini a ba da zakka. Zakkan nan ana yin ta a cikin abubuwa guda 10. Akwai zakka a cikin kuɗi, dinare da azurfa, da abin da ake kwatanta su ko ake auna su ko ake ƙiyasin su da su. Sannan akwai kayan noma guda 4, akwai sha'iru, akwai alkama, akwai dabino, akwai inibi, da duk abin da yake na noma ne na ɗan itace wanda ya kama da su, ko tsiro ko ɗan itace wanda ya kama da hudun nan, da shi ake auna su. Ga biyu ƙarafa, zinare da azurfa, ga 4 kayan noma, sun zama 6. Sai kuma dabbobi, su kuma su ne guda 4, akwai shanu, akwai raƙuma, akwai tumaki, akwai awaki. Waɗannan ka haɗa sun zama 10 kenan. To waɗannan ana fita wanda Allah ya masa arziki, kowanne da nisabinsa. In ka je zaka tambayi zakka, za ga maka mayanin nisabin kowanne. To haka da ana fitar da zakka yadda Allah ya ce, kuma ana sarrafa ta yadda Allah ya ce, da za a rage raɗaɗi da zafi da zogin talauci a cikin al'umma. Musamman kuma aka iya sarrafa zakkar ta hanyar mayar da ita hanyar da za a yi tasmirinta. Misali, kafin da zakka ta biliyan 1, ka raba miliyan 100 ga mutane, akwai musu sana'a, ba su jarin 50,000 50,000, duk miliyan 1 mutum 50, duk miliyan 1 mutum 50, 20,000 20,000 ko 50,000 50,000, duk miliyan 1 mutum 20, duk miliyan 1 mutum 20. Koya musu sana'a, a ba su jari, a koya musu sana'a, a ba su jari. Don kai ma so ake ka fita daga talaucin, kai ma ka dage, ka zabura, ka dage, wata ran kai ma ka ba wani. Sannan akwai sadaka, ba da sadaka da tallafa mutane waɗanda wani makaho ne. Akwai da ake koya wa makaho sana'a ya karatu har zama profesa. Wani gurgu ne, dan ka zama gurgu ba yana nufin talauci kuma yana tare da gurgunta ba. Akwai guragu masu arziki, akwai makafi masu arziki, akwai makafi masu ilimi, akwai professors amma makafi. Akwai shugaban masu ba da fatawa na ƙasar Saudiya makaho ne, Ibn Baz makaho ne. Sheikh Abdulhamid Kishk yana cikin ƙwararrun masu huɗuba da larabci na duniya, makaho ne. Sheikh Umar Abdulrahman, shugaban jama'atul Islamiyya, makaho ne. So da aka kasance ka makaho, za ka iya yin kuma karatu ka zama babban malami, babban attajiri, babban mai kuɗi, babban masani ilimin kimiyya ko ilimin Ƙur'ani ko ilimin musulunci. Dan ka kasance gurgu ba yana nufin kawai sai ka je kai bara ba. Guragu suna nan da yawa masu arziki, har da guragu 'yan majalisar ta, har da sanatoci guragu ma an yi. Kaga ashe kenan kasancewa ka gurgu ba shi yake nufin zuciyarka ta karye, ka yin karatu, ka yin ilimi, ko a ƙi baka dama kai karatu kai ilimi ba. Har a ƙasashen da suka ci gaba zaka ga an tanadar wa gurgu har cikin firamare, zaka ga inda gurgu zai shiga ya karatu. In ya ci ajin sama, an masa lifta da za ta hau da shi, ko an masa kafar benen da za ta hau da shi. In tsallaka titi ne, an yi gurin da guragu za su tsallaka. In ban ɗaki ne, an ware na guragu, an ware na kowane mai larura. In kuturu ne kai, akwai yadda za ka kai sana'a, kuma yadda za a dinga baka magani, da yadda za a taimaka maka wajen rigakafi ga 'ya'yanka kasu kamu da wannan, kai kuma yadda za a tallafa rayuwarka. Haka nan bebe ne kai, ba don ka kasance bebe baka magana sauran basirunka duka kuma sun kau ba. Bayan basirar baka ji ko baka magana, ba shi yake nufin kuma cewa ba za ka yi arziki ba, ba za ka iya sana'a ba, ba za ka tallafa kanka ba, za ka tallafa iyayenka ba, za ka riƙe kanka da iyayenka ba. Sannan akwai fai'u, waɗannan kuɗi da ake samu na baitul mali, duk su ne za a yi manya-manyan capital project da su, wanda zai tallafa jama'a rayuwarsu ta inganci. A ba da tsaro wanda zai tsare dukiyar mutane, ya tsare rayukan mutane, ya tsare mutuncin mutane, ya tsare addinin mutane, ya tsare kuma mutuncin mutane, ya kuma tsare zuriyarsu da hankalinsu da dukiyarsu da addininsu da mutuncinsu. Sannan a samar da gidaje masu rahusa wanda mutane za su iya siya, ko ta hanyar cinikin nan take ka biya kuɗi, ko kuma ka dinga Biya kaɗan kaɗan ka mallaka, da motoci da sauran ayyuka da mutum zai yi, da kayan noma da kayan kaza. Mutum ya rancen da babu ruwa, ya je ya noma, ya kiwo, ya kasuwanci, ya dawo da kuɗin, ko kuma a kirada da shi a bashi kuɗin ya juya, an samu riba a raba, an samu asara a raba. Duk waɗannan hanyoyin na tallafawa mai ƙaramin ƙarfi. Ana akwai ganima, ita ma an fita an samo ganima, mun karanta a cikin Suratul Anfal, Allah ya faɗi yadda za a raba ganima a ba talaka su ma su yi arzikin da za su je su riƙe kansu, su yi aure, su ci da iyalansu, su biya ayansu kuɗin makaranta. Sannan akwai kyauta, Allah ya maka arziki zaka iya wa mutum kyauta, ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ba wani ko ya ci ko kuma ya je ya tallafa wa kansa shi ma ya sana'a da ita. Akwai hadaya irin raƙuma da shanu da ake yankawa a ranar wato haji, wanda ake barin naman talakawa su zo su ɗiba su je su ci. Wani ya shekara, wani sai shekara shekara yake cin nama, ko naman layya ko naman hadaya. Saboda haka waɗannan nama aka ce a yanka su da yawa, annabi sai da yanka raƙumi 100 don mutane su ci nama. Sannan akwai hatta ragon layyan an yanka shi, shi ma akwai rabon talaka, domin an ce a kasa naman uku, a ci kaso ɗaya, a aje kaso ɗaya, a tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da kaso ɗaya. Sannan akwai waƙafi. Waƙafi ɗin nan na makaranta ne, za ka yi waƙafi a dinga karatu kyauta, ko ka yi waƙafi na wasu rumfuna da za a bayar a ce in an karɓi kuɗin a dinga tallafawa wato masu, ko kai waƙafi na rijiya, ko kai waƙafi na masallaci a dinga sallah kyauta ba sai ana biya ba, ko kai waƙafin makaranta ko waƙafin asibiti a dinga shan magani kyauta, ko a dinga siyarwa da rahusa. Saboda mu da an ce abu kyauta sai a ɗauka ya zama banza, bila bai kenan, sai a ce bala bai o bila bai. To waɗannan abubuwan ya zama ya balash bilashai. To waɗannan abubuwan duka sai a waƙafi yana nan iri-iri. Waƙafin ilimi, a ce duk wanda ya haddace Ƙur'ani za a dinga bashi albashi kaza in ya ƙware. Duk wanda ya haddace Sahihul Bukhari ko ya haddace Muwaɗɗa Malikin ko ya iya Muqamatul Hariri ko ya haddace Alfiya da sharhinta. A faɗi wasu ilimin muka da suke neman mutuwa, a zabura mutane cewa wanda ya iya wannan ilimin za a dinga bashi albashi, ko za a bashi albashi ya je ya koya. Sai ga ganin da na ilimi ya rayu. Haka suka yi ta yi a wasu ƙasashe, sai a ce an yi waƙafi ga littafi kaza, duk wanda ya iya shi za a dinga bashi tallafi. Mutane su koma su ta karatu, wanda ya bar kasuwar ma ya zo ya ta karatun. To bai sani ba lokacin da yake karatun kawai sai ya ji kuma ikhlasi ya shige shi kawai, sai ga shi ma buɗe makaranta, shi ma yana koyarwa. Sannan akwai irin su umra da irin su ruquba wanda ake a zamanin jahiliya, musulunci ya zo ya tabbatar da abin ya gyara. Zaka ga mutum ya ɗauko ɗan uwansa ya ce to ga gidana ka zauna zuwa ƙarshen rayuwarka ko zuwa ƙarshen rayuwata, ko ka zauna wannan kai da zuriyarka, da kai da zuriyarka ku ci gaba da zama, kakka sai da gidan, amma kai ka zauna, zuriyarka ma su zauna. Gidan ba zai fita daga hannunka ba sai ranar da zuriyarka ta ƙare. Kai ta aure, kai ta haihuwa, ka cika gidan fal, ka kuma kawo abincin da za su ci da suturar da za su yi da magani da iliminsu. Don haihuwa ba tare da an yi shiri ba matsala ce. Annabi ya ce mu haihu da yawa, mai aure mu haihu da yawa saboda zai alfahari da mu. To da annabi zai alfahari da masu ilimi, da masu sana'a, da masu aƙida mai kyau, da musulmin ƙwarai, ba masu bara ba, ba masu talauci ba, masu kashe mutane da abin nan da ƙin bin ƙa'idodi na musulunci da shirka da bid'a da laifuffuka manya-manya ba. So da haka yawa da inganci, quality da kuma quantity ake buƙata. Sannan daga cikin hanyar da ake tallafawa marashi, bayar da aro. Mun taso mun tara iyayenmu sun aje manjagara, sun aje tebur, sun aje wato kura ta jawo abin nan guga a rijiya, sun aje tsani, sun aje igiya, sun aje abubuwa da makoci su dundurusu ne, su gatari ne, su diga, saboda wani zai iya zuwa yana neman aro, zai yi amfani da shi ya dawo da shi a bashi. To daga cikin abin da musulunci ya ce a dinga ba da aro, shi ma tallafi ne, wanda bayi da shi sai ya ara ya je ya buƙata sai ya dawo da shi. Zaka an cewa babul ariyati, babun aro. Akwai ƙardu kuma, mutum yana da buƙata, mutumin kirki, wani abu ya taso masa bayi da tallafi, ka bashi rance. Kuma ba za ka iya bashi kyauta ba, shi rance. Wanda ya bawa wani rance ya biya bukatarsa, shi kuma ya dawo da shi, Allah zai bashi lada kamar ya ba da rabin kuɗin kyauta. Da karance yana cin hanyoyi da wato ake tallafawa. Sannan akwai wasiya, wanda ya fi yawa yanzu ba ma yin wasiya. Abin da ake kira wasiya, kana da arziki, Sai ka rubuta a takarda, in Allah ya sa na cika, Allah ya sa na rasu, to a cikin dukiyata a ɗauki kaso daga kaso 1/3 zuwa sama, zuwa kaso 1/4 bisa 5 bisa 6 har zuwa bisa 10, ko ka ce a ɗauki 10% na dukiyata, in na ban miliyan 10, to a ɗau miliyan 1 a tallafa wa mutane da shi, ko a tallafa dangina ko ‘yan uwana ko maƙotana, ko a yi aikin alheri da shi. To in ka mutu kafin a raba gadon ka, tilas ne a zartar da wannan wasiyar, domin ka riga ka faɗa a cikin dukiyarka shine rabanka, tunda wancan magada za a ba, rabanka shine a zartar da wannan wasiyar. To mu yanzu saboda ba ma kawo mutuwa kusa, da wuya ga mutum ya mutu kaga wata rubutacciyar wasiya, saboda mutuwa tana zuwa mana ne bagatatan. To daga cikin abin da yake taimakon talaka akwai almahkamatul adila, wato samun kotu mai adalci, inda in an cuci talaka wanda bai da ƙarfi zai je a yi masa hukunci na gaskiya. In shi yake da gaskiya, ba za a kalli wanda ya kawo ƙaran mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko wane ɗan wane ne. To wannan yana cin abin da yake sa talakawa, in ana hukunci da adalci, talaka sai ya samu ƙarfin gwiwa, saboda ƙarfin hukuma yana takama da ƙarfin hukuma, an zalunce shi ya kai ƙara, za a yi bincike, in yana da gaskiya za a bashi. Daga nan ne duk wanda yake jin wane ne ko ɗan wane ne ko ya isa, to ba zai dinga taka mutane yadda ya ga dama ba, domin akwai abin da ke taimaka talaka. Ko a taimaka musu ta ɓangaren shari'a ko ta ɓangaren ilimi. Ka taimaka talaka ta ɓangaren shari'a. A ce misali ga wasu lauyoyi sun ware kansu cewa duk wanda aka zalunta bai da ƙarfin ɗaukar lauya, bai da ƙarfin da zai iya yin magana, ya zo su tallafa masa. Ko ga wasu gidajen rediyo su suna da baki, wanda aka zalunta aka cuce shi ya rasa inda zai je ya amai, to ya zo su za su taimaka masa su bashi ya sanarwa duniya an zalunce shi, kuma a taimaka a tallafa a fito da haƙƙinsa. Wannan duk taimako ne. Ko a ce ga wani free education za a ba mutane ilimi kyauta, ko za a koya musu sana'a kyauta, ko za a ba da ruwan sha kyauta, ko za a ba mutane iri kyauta, ko za a ba su abin shukawa kyauta, ko a ba su rance in sun shuka su biya, ko a ba su da rani su biya da damuna. Ga kayan noma rance, in ka gama ka biya da hatsin. Sulami kenan, salam. Wannan shi ma na cin hanyoyi da ake tallafawa mutumin da bayi da shi. Ya zo ya ce to ni ina da gona ina noma, amma ba ni da kuɗi yanzu zan aurar da ‘yata, ba ni 100,000 in da gama noma in biya ka da hatsin. To duk waɗannan abubuwa ne na taimako da za a iya yi. Abin da talaka fi buƙata a duniya shine samun zaman lafiya, domin musifa mafi yawa a kansa take karewa. Sannan da tsarin abinci, da tufafi, da gurin kwana, da ilimi, da koyar da sana'a, da sauran ɓangarori da zai inganta wato rayuwarsa. Da haka wannan shine abin da ake nufi da tallafawa ko taimakawa masu ƙaramin ƙarfi wajen ba su dama su zama sun taimaki kansu, ko kuma an amfana da irin abin da za a samu lada a wajen Allah. Kuma yin wannan ɗin ibada ne, tallafawa marashi ibada ne, taimakon marashi ibada ne, sannan kuma ta hanyar nan shi ma mutum zai samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu za mu shiga karɓar bayanai daga masu bibiyanmu, za mu buɗe layinmu domin sauraron kowa ya gaya mana wace hanya yake bi ko wace hanya zai bi ya ga cewa ya tallafa, ya ba wani gudunmawa, ya ba wani taimako. Ta wace hanya za ka bi kai maka ka tallafa, ka taimaka wanda ba shi da shi, ko ka taimaki wanda ba shi da shi, ko kuma ka ba shi abin da zai amfana da shi. To ta hanyar nan ne insha Allahu muke sa ran mu sami lada mai yawa a wajen Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Barka da yini.
Lafiya kalau, ya jama'a?
Ya gida.
Alhamdulillah.
Da Allah. Afuwan da Allah. Nan ba nan da muke nema da Allah manta muka sakan shiga nan.
To, lambar ma wato manta ta shigo nan. Wannan lamba da mantuwar take. Salamu alaikum. To, nan gashi wannan ya ce, masha Allah, Allah ya ba da lada. Wannan ya ce, jazakumullahu khairan. Halo? Salamu alaikum.
Hello?
Eh, salamu alaikum.
Ina jin ka. Salamu alaikum.
Da Allah ka bubuwe da Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Ina jin ka. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Ya jama'a, kana sauraron mu?
Na'am, insha Allah.
Ka muna tattauna akan harkar talaka da yadda za a tallafa masa.
Na'am.
To kai wa kake tallafa a rayuwarka?
Irin kannai haka da yayye, insha Allah.
Ta wace hanya?
Akwai abun da nake gabatarwa na sana'a hakan nan.
Oke, ka ɗauke su kana koya musu sana'ar.
Eh to, ba sana'a ba ne irin na koyarwa, sai dai irin kasuwanci ne hakan nan wanda nake zama shago.
Eh, a to su in baka nan ne suke zama su ma a gurin koko a an ka tara kuɗi ne kake ba su wani abu a ciki su biya kuɗin makaranta su yi karatu?
Idan bana nan ina zaunar da su, sa'annan idan lokacin hutu ya yi sun koma makaranta, ina kuma tallafa musu na ganin cewa sun koma makaranta din, kuma akwai abin da nake ba su na zuwa wurin karatu din.
To Allah ya wa wannan kasuwancin naka albarka, Allah ya ƙara buɗe maka yadda zaka ci gaba da taimaka ‘'yan uwanka da danginka, Allah ya ƙara maka arziki da zuciya da imanin tallafa ‘'yan uwanka.
Amin, akramakallah.
Eh, to mun gode ƙwarai, shukran. To alhamdulillah, kun ji wannan shi hanyar da yake bada nasa tallafin shine akwai ‘'yan uwansa ƙanana da suke suna karatu amma ba su da hali. To a cikin kasuwancinsa yake ware wani kuɗi yake tallafa musu akan harkar karatu. Kaga wannan ba ƙaramin aikin alheri ba ne. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ana lafiya?
Lafiya kalau, ya aiki.
Ya jama'a, ya iyali?
Lafiya kalau.
To masha Allah. Kana jin mu sosai ko?
Eh, ina jin ku.
Muna magana akan hanyoyin da za a bi kowa ya tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da talakawa da suke cikin danginsa ko ‘'yan uwansa ko maƙotansa.
Salamu alaikum.
Kana ji na? To wannan mun rasa shi. To abin da muke so shine mu ji hanyoyin da za mu bi mu ƙara inganta tallafinmu da gudunmawarmu da taimakonmu. Idan muna da sana'a mu koya wa wani, in muna da ilimi mu koya wa wani. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu, na lafiya?
Suna, alhamdulillah, suna TV ne.
Africa TV.
Ah, Africa TV ne.
Eh, to kin ji
Na ga ana wani shiri. Eh.
Eh, akan tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, ke wanne irin tallafi kike bawa talakawa? Wato yanzu ƙalubalenmu ga 'yan boko ne. Ni ban ga ana mafi yawa ana karatun boko a majalisi irin na sadaka ba. Wani ya ce ya iya physics ko chemistry, a tara masa 'ya'yan musulmi a masallaci ya dinga koya musu physics da chemistry kyauta don su ci jaraba. Ko ya iya Ingilishi da maths, a zo ya dinga koyawa kyauta. Duk da ka ji majalisi sai dai kitabu tauhid da usulus salasa da qawaidul arba'a da fiqhu da ahlari, amma ba za ka ji majalisin cewa mu tattara 'ya'yanmu da basu iya maths ga wani professor zai yi kyauta ba. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana lafiya?
Lafiya kalau.
Wane tallafi za kake bawa masu ƙaramin ƙarfi ko talakawa?
Eh, muna ba su tallafi, muna ba su shawarwari saboda mutum ya tashi ya tsaya da kansa.
Wannan ku abu ne mai kyau.
Eh, gaskiya ne ka.
Yanzu ƙalubalenmu shine muna da 'yan boko manya waɗanda wasu sun yi ritaya, malaman jami'a ne.
Eh.
To irinsu muke so, wace hanya za a bi a zaburo su su zo masallatai su sanar cewa duk yaron da yake faɗuwa a chemistry ko a physics ko a biology ko a English ko a maths ya zo a dinga bashi karatu kyauta a masallaci ran Asabar da Lahadi da safe domin extra lesson.
Eh. Gaskiya ne kan, wannan ma abu ne mai kyau.
Kaga kullun ka ji majalisi sai ka ji na Qur'ani ne, ana koyar da Qur'ani, ana koyar da hadisi da fiqihu, Amma kuma ba majalisin physics da chemistry da biology, kuma ana buƙatar su don da su ake samun ilimin muka masu zurfi.
A sosai ma, wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Yau wato muna so in kana da kai ma ilimi ka fara bayar da lesson kyauta.
In Allah ya yarda kuwa, insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. To, wannan ƙalubale ne fa. Alo? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Yawa, ina ji yanzu ka ina kallo, eh, ina yanzu.
Yawa, muna cewa Allah ya ba wasu arziki, ya yi wasu talauci.
Eh.
Masu arzikin waɗannan ana so su dinga tallafawa talakawan nan ta ɓangaren iliminsu ko sana'arsu ko lafiyarsu ko walwalarsu ko jin daɗinsu ko tsaronsu ko taimaka musu.
Kamar yadda mala yake magana ne.
Yawwa, to kai wace hanya kake ganin kai kana yi ko kake son ka ba da shawara a yi?
Yawa, kamar yadda yake ƙara tambaya ba, ni malamin jami'a ne a Ahmadu Bello University. Na goyi bayan irin abin da shawarwarin da yake bayarwa sosai. Abin ni gudunmawar da nake ba da, ina nawa malamin jami'a, ina ɗauko yan uwa. Yanzu haka ina da yara kamar 10 ko fi waɗanda suke ƴaƴan ƙannena ne, iyayen su.
Duk ka kawo su.
Wasu ma 'yan makwabta ne. Ina koya, ina sa su makaranta kuma ina musu, amma irin kalubalen da nake samu shine ba godiya daga ƴan uwa da kuma jama'a.
Alhamdulillah. Ka yi don Allah, ka gane, idan ka yi don Allah, Allah ya ga niyyarka, ya ga saboda kai.
Amma akwai fa ba wai duka ba ne. Eh, dan
Dama mafi yawa inna ma nut'imukum liwajhi la la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
eh takkun
Idan ka ce sai an ta gode maka za ka yi abu, to sai ka kasa yi.
Da ban taɓa neman godiyarsu ba. Abin da ke ƙalubale, abin da ke ɓata
Yau wato abin nan da kake yi, yi haƙuri wannan ka yi dan ka manta da wannan. Allah ya san kana yi, kuma su in sun yi sun amfana, ko sun so ko ba so ba, a cikin abin da suka amfana nan sai ka samu lada.
insha Allah. To Allah gafarta malam, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara ilimi.
Kullum dama ana cewa ‘ya'yanmu, yanzu akwai wanda ya ce min ana za a ɗauki ma'aikata Abuja. Sai ya zo ya samu wasu yara a nan ya ce musu kuna da takardu, za a ɗauki ma'aikata.
Eh.
Ku je gurin, amma ni akwai gida na Abuja zan buɗe muku, ku shiga ku dinga kwana, kuna zuwa wajen interview, kuna zuwa kuna kwana.
Allahu akbar.
Kaga ya kai su Abuja, ba su kuɗin mota na zuwa da na dawowa, ya buɗe musu gidansu su dinga kwana.
Eh. To masha Allah.
Amma suka ce wai ba a ba su abinci ba.
To kaga wani challenge kenan a gare su.
Alhalin wasu ƙabilun a ƙarƙashin gada suke kwana, ba su ma samu wanda zai kai su Abuja ba, rancen kuɗi suka yi, ba samu gurin kwana ba, a ƙarƙashin gada suke kwana.
To Allah gafarta malam, ina
Amma kaga mutanenmu suna da abun nan ɗin da in ka tsaya ka ce za su taɓata maka rai, kana son ka taimake su, kuma su suke yin wannan.
ta wannan Allah gafarta malam, haka muke fama da su yanzu a nan jami'a. Za ka ga arni bai rabiya ta ɗauko mutum uku, huɗu, biyar, sai lalata ma suna nan suna mata wanki da guga ana bi, amma mu ko muka ɗauko sai a ba da mu. To abin da nake so a ƙarshe cikin wa'azi yawa.
To haka za mu daure, rashin wayewa ce na al'ummarmu, kan mu yi fushi.
Eh, da Allah cikin wa'azi a ƙara jaddada wannan mutane a ƙara ba su.
Za a jaddada wannan, kuma kada mu yi fushi, duk wanda yake aikin alheri kada a fusata shi ya fushi.
Mun gode ƙwarai. Kuma Allah gafarta malam, ina son wannan dan Allah idan wannan maudu'i da ka tsinki a TV a yanzu akwai ɗan ƙaramin littafi, in ko babu a ɗan rubuta mana saboda list ɗin na wa'annan abubuwan alheri. Ni na zo ina ƙoƙari in dinga jotin din su one by one, na kasa in ɗauko serially kamar da ka ba da.
To insha Allah za a yi haka insha Allah.
Dan Allah a taimaka mu. Zan turo maka email dina ta dan kana WhatsApp da wannan layin.
Yawa, ka turan email sai in rubuta maka. Eh, ina wasu, a'a, akwai line MTN, ɗauka zan baka line MTN ɗin.
Yau insha Allah a turo min. Ina na Ahmadu Bello University, ɓangaren zane-zane da architecture da textile design da fine art duka.
Okay.
Eh, kuma ina son
Lamba ka ita ce mai 54 a ƙarshe ko?
ya zan wannan na Airtel dina ne, idan inda zai dai kai mun text da wannan, dan bana WhatsApp da wannan line, abu da MTN nake, ko kuma a Facebook za gani Rabi'u A Badamasi.
To shikenan, insha Allah zan duba.
Yau ko kuma kamar text wanda kake yin WhatsApp ta wannan line, sai in kwafa sai in ganka.
To ba komai, Allah ya ba mu sa'a.
To na gode, Allah da ina buƙatar wannan maudu'i.
To shukuran, amin amin. To Allah ya sa albarka, amin amin.
Na gode.
Masha Allah. To jama'a, kun ji dai da take tattaunawa, wannan malami ne a jami'a, kuma yana faɗar irin tasa gudunmuwar da yake bayarwa a matsayinsa na malamin jami'a, shine yana tallafa ma yara su zo su yi karatu, amma kuma mafi yawa ba sa godiya. Muka ce kada ya damu da rashin godiyarsu, ya yi don Allah. In ka ce za ka tsaya bahaushe mai ban haushi, kana ƙoƙarin tallafa masa, shi kuma yana gama cutarsa kake. Yanzu akwai wani malami da ya ce ya ga ɗalibai ba sa cin nama da sallah sosai, sai ya haɗa kuɗi ya siyo sa guda biyu yanka musu. Sai ya ji wasu suna a gefe suna cewa an aiko masa sa ne guda 10 daga Saudiya ya yanka wa mutane, ya siyar da guda 8, yanka guda 2.
Ice kamar ya fashe dan bakin ciki. Shi fa ya siya da kuɗinsa fa. Wai amma jama'a suna ganin cewa kuɗi aka ba su, wai ya za a yi haka kawai ya iya siyan sa guda biyu yanka wa mutane. Saboda haka tallafi aka kawo masa, ya ɓoye wasu, ya fito da wasu iyanka. To yanzu mutum ko zuwa kai ka ɗauki 10,000 ka bashi, sai ta tunanin ya aka ka bashi 10,000 kuwa, ina ragowan? Sai ga kamar fiye da haka ya kamata ka bashi, ko ma saƙonka aka baya ka danne masa. Wannan tunanin da zaton da baƙin cikin da ɓacin ran. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, lokacin da muka ɗiba ya yi, jama'a sai a yi haƙuri, nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari wannan program na yau a mai da shi ɗan ƙaramin littafi, za mu ba wasu su kwafa su mai da shi daga sauti ya koma littafi insha Allah, kuma za mu wallafa shi akan shafinmu na www.daura.net, sannan za ko mu sa shi akan shafinmu na Facebook, kuma za mu yaɗa shi ta wanda mutum za su iya nazari da ƙarin fahimtar wannan maudu'i na tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da talakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum.